Amincin Allah ya tabbata gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci mai albarka. A ci gaba da ƙoƙarin da muke na kawo muku sahihan labarai game da yaƙin da ake fafatawa tsakanin ƙasar Amurka, Isra'ila har ma da Iran. Wato a daidai wannan gaɓa an zo wani guri da aka fara samun saɓani tsakanin ƙasar Amurka da maƙociyarta, ko kuma in ce abokiyar faɗanta, wato ƙasar mutanen, game da shiga cikin ƙasar Iran ta hanyar amfani da sojoji, wato ta ƙasa. Wanda a daidai wannan gaɓa fa ƙasar mutanen ta ce tana goyon bayan a shiga cikin ƙasar Iran ta ƙasa, amma fa ba da sojojinta ba, babbar magana. Ita fa ta gayyato ƙasar Amurka a zo a yi mata wannan yaƙi domin a kassara mata ƙasar Iran ta ci gaba da cin karenta ba babbaka a Gabas ta Tsakiya, ta zama mai iko da mulki namba ta ɗaya. Amma kuma yanzu an zo maganan ground invasion, wato za a shiga cikin ƙasar Iran ta ƙasa, ta ce ita fa ba da sojojinta ba. Wanda a kwanakin baya dai dama ta yi ƙorafi duba da yaƙe-yaƙen da take ta yi ta fuskoki da dama, sojojin nan sun ɗan yi ƙaranci, kuma al'ummar ƙasar ma sun fara kokawa, wanda kuma sai gashi yanzu Amurka ta buƙaci ita ma ta kawo sojojinta a haɗa wanda za a shiga cikin ƙasar Iran ta ƙasa, ta ce ita fa banda sojojinta. Babbar magana. Wanda a yanzu haka kusan ita wannan ƙasa ta tattara hankalinta ne akan ƙasar Lebanon. Ground invasion ta riga ta fara, kamar yadda dukkan mutumin da ya shahara gurin bibiyar labarai zai ga cewa ta fa fara rasa sojoji shi ma a wannan ground invasion da take yi. Duba yadda su dakarun Hezbollah suke amfani da anti-tank, wasu sababbin anti-tank da suka samu daga ƙasar Rasha, waɗanda wannan anti-tank ɗin suna iya tarwatsa duk tankokin yaƙi ire-iren waɗanda su ƙasar mutanen suke amfani da su. To a nan ma fa ta fara rasa sojoji, wanda wannan shine ƙalubalen da su ma suka fara samu a tsakaninsu. Haka zalika a ɓangaren ƙasar Saudi Arabia, kusan a ce alaƙa ta ƙara yin tsami a Gabas ta Tsakiya sosai da sosai, kai ilahirin ma ƙasashen Larabawa. Duba da irin ɗimbin asara da ƙasar Amurka ta yi a wannan yaƙi da ta fara, wanda aka yi ƙiyasi a kullum ranar duniya ana asarar kuɗi sama da biliyan 2, dala biliyan 2 a wannan yaƙi, wanda ba ƙaramar asara ba ce. In ba babbar ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki ba, ba wanda zai iya jure wannan yaƙi. Ƙasar Amurka fa ta fara cewa fa to wannan yaƙi ma dai dama fa ba tana yi ba ne don kanta, tana yi ma ƙasashen Gabas ta Tsakiya ne domin su samu ‘yancin kansu daga gurin Iran. Saboda haka waɗannan ƙasashe su ne za su biya waɗannan kuɗaɗe da ƙasar Amurka ta kashe a wannan yaƙi. Babbar magana kenan. Zan ɗan saka muku wani ɗan hoto mai ɗauke da rubutu makamancin wannan saƙon da nake isarwa domin mutane su tabbatar da wannan abun ban al'ajabi da ban mamaki. Wato yanzu ƙasar Amurka fa tana so ta ce duk asarar kuɗaɗen da ta yi da jiragenta da aka ƙoƙƙona da makamanta da ta harba dai, yanzu waɗannan Larabawa su za su biya wannan asara. Wannan shi ne wani lamari mai cike da ban mamaki da ban al'ajabi, da kuma wani labari dai hallau dai da ban ji daɗinsa ba, da nake ganin cewa wai su waɗannan ƙasashe, musamman ƙasar Saudiyya, suna ƙarfafar ƙasar Amurka da cewa kada ta kuskura ta dakata daga wannan yaƙi har sai ta cimma ilahirin muradunta a ƙasar Iran, wato na dakatar da ƙasar Iran daga mallakar makaman nukiliya da kuma dakatar da masana'antunta da take ƙera missile, ballistic da hypersonic missile ɗin da take amfani da su a ire-iren waɗannan yaƙin da ake fafatawa, sannan kuma da ƙungiyoyinta da take proxy war ɗin da su, ta tabbatar kafin a daina wannan yaƙi ta riga ta cimma duka waɗannan muradu, in ji ƙasar Saudiyya da sauran ƙasashen Larabawa. Wanda a nan sai abin yake ƙara ban mamaki, yake ƙara rikitar da ni, duk da dai dama ba abin rikitarwa ba ne. Kowa ya riga ya sani cewa su waɗannan ƙasashen Larabawa sun riga sun ɗauki ɓangare a kowace irin alaƙa ta duniya. Dama suna yi da Amurka ne, suna goya mata baya, suna ba ta goyon baya 100%. Wanda wani abin mamaki, ƙasashen fa Turawa waɗanda ba na Musulmi ba fito na fito suke yi da ƙasar Amurka akan wannan yaƙin. Ku duba ƙasar Spain fa, ƙasar Spain fa cewa ta yi fa ta rufe sararin samaniyar ta ga dukkan wani jirgi na ƙasar Amurka da zai zo ya sauka ya ce wai zai amfani da ƙasarta domin ya kai ma ƙasar Iran hari. Kwata-kwata ta yi baran-baran da su, ta nuna ba zai ma yiwu ba. Duk wanda ya duba labarai zai ga yadda ita ƙasar Spain ta zo ta yi wannan bore, kuma a kan shi take har yanzu. Haka zalika wani abin mamaki, babbar ƙawar ƙasar Amurka, wato Ingila, an ga Prime Minister ta Keir Starmer shi ma ya fito fa yana cewa fa babu wanda ya isa ya janyo su cikin wannan yaƙi. Shiga yaƙi abu ne da yake buƙatar sahalewar 'yan ƙasan shi, kuma 'yan ƙasan shi ba sa goyon bayan wannan yaƙi, a don haka su ba za su shiga wannan yaƙi ba. Wanda wannan abu ya bani mamaki.
Amma a ce ƙasashen Larabawa waɗanda suke Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Musulmi, su ne suke ta ƙoƙari suna faɗi tashi ganin cewa sai an karya ƙasar Iran. Amma kuma mu ga duka al'ummar a duniya, musamman Musulmi, mu muna ganin babban barazana shine ƙasar mutanen. Ƙasar mutanen fa ta shafe sama da shekaru 40, 30 tana gana ma 'yan uwanmu azaba. Ta hana shigar musu da abinci, ta kashe, ta rusa asibitai, ta duk abin da ranta yake so. Amma muna nan muna alƙunutu a masallatai, muna addu'o'i Allah ya rusa ta, Allah ya karya ta. Kuma a ce wai kuma su 'yan uwanmu wai a can ba wai ƙoƙari suke wai ita wannan ƙasa a mata taron dangi a karya ta ba, su zo su ƙulla kyakkyawar alaƙa isu isu, su sa ma kansu sharuɗoɗi da dokoki na zaman lafiya, tunda ita ce kaɗai baƙin haure a cikinsu. Wai amma a ce a'a, wai su goyon bayan Amerika suke yi, kuma duk maganganunsu babu Allah wadai ba da abin da waccan ƙasa take yi a yanzu haka. Jama'a, ba da Lebanon ake wannan faɗan ba, amma in kuka ga yadda take ma ƙasar Lebanon sai hankalinku ya tashi. To amma kuma su waɗannan ƙasashe fa sun toshe kunnuwansu, ba sa cewa komai akan duk abin da take yi a Gabas ta Tsakiya. Amma duk wani motsi na Iran idonsu na kan shi. Menene ɓarnar da ya kai abin da waccan ƙasa take yi? Ku duba yadda ta ma Siriya fa. Ba da ita ake faɗa a Siriya ba, amma ta shiga tana ta lugudan wuta, tana rusa duk wasu abubuwa masu amfani, musamman military a site ɗin ƙasar Siriya. Yanzu ta farma Lebanon. To haka take ci gaba da yi ma sauran ƙasashe kama karya. Nan gaba kaɗan idan aka ce an riga an yi nasara akan Iran, babu abin da ya rage, to na rantse muku da Allah waɗannan ƙasashen su za ta dawo tana cinna ma yatsa, kuma ba wanda ya isa ya hana ta. Dama kuma mai hana tan ita ce uwar gijiyan waɗannan ƙasashen Larabawa. Saboda haka wannan abu akwai sarƙaƙiya, akwai ban al'ajabi, akwai ban mamaki a cikinsa, wanda kusan abubuwa da dama da suke ɗan bayyana a duniya, wanda kusan sai muke gani kamar cewa mafi akasarin jagororin da suke mulkar wasu ƙasashe kamar akwai wani sirri da waɗannan ƙasashe suke da shi nasu a hannunsu, wanda suke iya tirsasa su idan ba su yi abin da suke so ba, su rinƙa musu barazana da wannan sirri, kamar yadda fayil ɗin Jeffrey Epstein ya fita, aka ga cewa akwai wasu manyan shugabannin duniyoyi a ciki, wanda da kusan wannan fayil ɗin aka ce an yi dragging ɗin ita kanta ƙasar Amurka ma cikin wannan yaƙi. To ba abin mamaki ba ne su kansu ƙasashen Larabawa nan a ce suna da irin waɗannan sirrika a hannun Turawan nan. Sannan kuma abu na gaba, barazana. Wato akwai barazana. Misali, kun ga dai yadda duk wanda ya bijire ma umarnin cikin ƙanƙanin lokaci ake zuwa kawai a tarwatsa ƙasar shi, ko a ce ya cuci al'umma, ko a ce yana mulkin mallaka, a zo a tsige gwamnatin shi ta ƙarfi da yaji, ko a tayar da zanga-zanga a ƙasar, a tada bore da wasu abubuwa makamantan haka. To ita ma wannan ta iya yiwuwa su kansu waɗannan ƙasashe, saboda suna jin daɗin duniya da daular da suke ciki, suna jin tsoron irin wannan abu ya faru da su a ƙasashensu. Shi yasa fa duk abin da aka ce su yi kawai yi suke, aka ce su yi gabas yi suke, aka ce su yi yamma yi suke. Wannan ma ba wani abu mamaki ba ne. Saboda su ma ba sa so a ce za a zo ƙasarsu a ce sai an yi demokarasi, an ba su ‘yanci, an ba 'yan ƙasa ‘yanci, a ƙwace gwamnati a hannunsu. Wannan ma yana ɗaya daga cikin dalilan da zai iya sa su ƙasashen Larabawan su zama 'yan amshin shata. Magana ta ƙarshe sai maganar Strait of Hormuz, wanda har yanzu ƙasar Iran tana rufe da shi ruf. Kuma ana gani dai har yau ƙasar Amurka tana ci gaba da tattalo sojojinta a Gabas ta Tsakiya a shirye-shiryen da take yi na buɗe wannan guri ta ƙarfi da yaji. Sai dai har yanzu fa suna ci gaba da sara, suna duba bakin gatari, suna duba me zai je ya dawo. Wato ma'ana za a iya buɗe shi, idan za a iya buɗe shi ɗin a wane farashi? Misali, farashin mai sauƙi ne ko babban farashi ne, ko za a rasa rayuka, za a rasa dukiya, ko kuma zai ma janyo musu abin kunya a idon duniya, wanda har yanzu abin da ya sa suke ta calculation kenan kafin su kai ga afka ma wannan guri. Haka zalika ground invasion ma dai still dai ana nan ana ƙara tattaunawa akan wannan lamari, ana duba yiwuwar yaya za a yi. Sai dai wani labari da nake ƙara gani, wanda kusan kamar an ce wai an ce tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta ne ko mene ne? An ce wai ƙasar Amurka yanzu fa tana so wai ta cimma wasu abubuwa ƙwaya uku ne, wanda su ne farko ta fara yin su a yaƙin nan. Idan ta cin musu sai ta janye gaba ɗaya, yaƙi ya ƙare kenan. Shi kuma Strait of Hormuz daga baya sai a zo a yi maganar shi da sauran ƙasashen duniya, a zo a buɗe shi. Wato ma'ana, idan aka ce za a buɗe Strait of Hormuz ko kuma za a yi ground invasion, duniya already tana cikin tsanani da wahala na ƙarancin ɗanyen man fetur da tsada da ya janyo a ko'ina. To misali yanzu idan aka ce za a yi ground invasion, abu ne da za a iya cewa ƙila an yanke shawara sati 3 za a yi, kuma ya zo ya ɗauki shekara ko shekara 2, kuma Strait of Hormuz yana rufe. Kun ga ba a san wane hali duniya za ta shiga ba kenan. Wannan ba ƙaramar kasada ba ce. Shi yasa suke duba yiwuwar yanzu za su afka ma Strait of Hormuz ne, Za su yi ground invasion ne ko za su ɗan ci gaba da lugudan wutansu ne? Misali, su ce dama mun ce farko muna so mu hana Iran mallakan makamin nukiliya ne, to yanzu a lugudan wutan da muke yi mun cimma wannan, duk wani abu nasu da za su iya mallakan makamin nukiliya mun lalata, yanzu mun gama da wannan gefen. Za mu hana su ƙirƙirar makamai, sai su ce to yanzu duka masana'antu na ƙera makamai na cikin ƙasar Iran mun riga mun rusa su, sai su ce to su ma sun cimma wannan. Sun ce za su lalata ƙungiyoyi wanda Iran take proxy war da su, to su ma za su ɗan kakkai musu farmaki. Idan suka ɗan kakkai musu farmaki, sai su ce to sun gama da su, sai su ce to abubuwan da muka yi alƙawari za mu cimma a ƙasar Iran mun gama cin musu, saboda haka mu yaƙi ya ƙare. Yanzu kuma matsalar Strait of Hormuz matsala ce da ta shafi duniya, ba mu kaɗai ba. Yanzu sai a bi wata hanya, ko ta diplomacy ko ta hanya dai, a zo a buɗe wannan hanya, sai duniya ta dawo normal. Wanda wannan ita ce ƙarshen hanya mafi sauƙi da za su gudu su tsira daga wannan yaƙi ba tare da sun kunyata ba. Shi ne ake ganin yanzu fa hanyar da ta rage musu ɗauka kenan. Amma ground invasion, buɗe Strait of Hormuz ta ƙarfi, zai iya escalating ɗin yaƙin, ya ja shi ya kai tsawon shekara ko wani abu makamancin haka, wanda a halin da aka tsinci kai a ciki na ƙarancin man fetur yanzu, ba ma shekara ba, wata 2 rak idan aka ƙara ana wannan yaƙin, wannan hanya tana rufe. Na rantse muku da Allah, ɗanyen man fetur ina jin sai kun girgiza, sai kun gane cewa fa yaƙin nan ku kanku sai kun fara addu'a a daina. Tunda misali kai yanzu ga ka kana nan Najeriya, ana yaƙi a Gabas ta Tsakiya, amma an maida maka da litan mai 1,300 da ‘yan kai a ‘yan satattaki, ina kuma ga abu ya ƙara wata 2, shekara? Ai kun ga sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka su kansu to su fa kenan fa, mu fa kenan kai misali, balantana su ƙasashen su, me kuke tunanin zai biyo baya? Ba za su yadda ba. Ta da za a yi musu a ce dole sai yaƙi ya ƙare. To wannan dai shine kaɗan daga cikin halin da ake ciki. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya karya zalunci da azzalumai, ya ba wa masu gaskiya nasara. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.